To mu kuma ɓangaren su iyayen tancan na tance, su ma suna gudun cewar idan aka ɗaura auren yanzu fa ana fa maganan ne sai sun yi mata kaza, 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 wanda alhalin waɗannan kaza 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 suke lissafi, suke jin tsoron kada a ce ai yanzu sun ba su shirya mata ba, babu inda aka kawo shi a cikin addini. An gano na ko?
Ya Sheikh, to ai in an je gidan auren mai yiwuwa kila ana buƙatan waɗannan abubuwan. To ya za a kalli abin kenan?
Dai da shi?
Shi
Nashi ne, shi bai da shi nashin da yake amfani da shi a gidan nan nashi ya je su gaba amfani kafin Allah ya buɗa mishi in ma wannan ne yayi. An gane? Misali ka ce shimfiɗa, a wata shimfiɗa ke kwanciya?
Ok, wai a na gwaurancin shi.
A to menene aibu a ciki?
Na'am.
An gane? Babu wani abin aibu a ciki. In ta matsa ba ta sadaki ba, kuma sadaki nan nawa ne nata ne. In ta matsa sai an yi, ta ɗauka ta je ta siyo katifan za su kwanta a kai in ta ga dama, ba fa an ɗaura mata ba ne, amma ba ka ba katifan nan nashi da goranci zai su squatting a kai, shikenan a ci gaba da rayuwa kafin Allah madaukakin sarki ya buɗa a zo a je a siyo gadon, a siyo katifan, a siyo kujerun, a sanin duk fa wannan babu wanda ya ɗaura ma iyayen. Kawai dai kyautatawa ne da ganin dama, amma wannan ba addini ba ne ko ba shari'a ba ne, wannan kawai gargajiyanci ne. An gano wannan ko?
Na'am.
To ina mai tabbatar maka cewa za a ɗauki wannan, to wallahi tallahi za a zauna lafiya. Kuma ina so ne tsokace kan magana.